Sako na biyu, Mai Barewa, idan ka ƙi ka yarda da wannan magana, to ina mai isar maka da cewa lallai yadda kake ganin waɗannan malaman ka halatta jininsu, to lallai ka sani kwanakin mutuwarka kai ma sun fara ƙididdigawa. Sannan awoyin rayuwarka ka san sun fara bugawa daga yanzu. Tun daga randa ka halatta jininsu, ka sani awoyin rayuwanka su ma bugawa suke yi. Dan ina mai tabbatar maka, Ahlus Sunna Sakkwatawa ba za su barka ba, Ahlus Sunna Zamfarawa ba za su barka ba, Ahlus Sunna jihar Kebbi ba za su barka ba. Ke gadara da shi, wallahi za ka samu. Ahlus Sunna Kanawa, wallahi ba za mu barka ba. Ahlus Sunna na Maiduguri, wallahi ba za mu barka ba. Ahlus Sunna da suke Abuja, wallahi ba za su barka ba. Ahlus Sunna na Niger, wallahi ba za su barka ba. Ahlus Sunna na Lagos, wallahi ba za su barka ba. Ahlus Sunna na Kebbi, ba kuma ɗalibin mali, ba kuma ɗalibin ilimi ba ne, ba kuma ya iya budewa ya karanta. Kazalika fundamental rights tsakanin constitution ɗin ƙasar nan was amended in 1999 ko 1998, ta ba da dama right to religion, kowa ya faɗi abin da ya sani a cikin addininsa ba tare da ka sami ne rayuwarsa cikin hatsari ba, ba tare da ka sa rayuwarsa cikin hatsari ba. To shi yanzu ya ebo rayuwarsu ya saka a cikin hatsari. Hakki ne na ƙasa ta tsare musu lafiyarsu. To ko ba za ta tsare ba, dama za su iya tsare lafiyarsu, amma hakki ne na ƙasan ta ɗauki mataki. Ba yadda za a yi ɗan iska da yake da ‘yan iska a bayansa baya amfanar da ƙasa da komi banda sabbaba wa ƙasan fitina. An ce ko wata 2 bai kai ba ya yi gama da sojoji suka harbe shi a hannu. A abin da ake faɗa, mutumin da ta'addancinsa saboda yaron 'yan siyasa ne ta kai ma zai ce zai tunkari wai sojoji su biso patrol ko 'yan sanda, har ta kai ma sun harbe shi ya rasa yatsunsa. To me amfaninsa? Me yake amfana wa ƙasa? Ba abin da yake amfana wa ƙasa, ba shi da amfani. Hasali ma a dokar ƙasan ya kamata ce na prison ne an ɓoye shi. To shine zai tunkari malamai masu aiki wa addinin Allah, malamai masu budewa su karanta, ya tunkare su ya sa rayuwarsu cikin hatsari, kuma a bashi yana yawo. Wace irin hukuma muke da ita? To ba cewa ba gwada muku aikin ku za mu yi ba, amma dai fundamental right na ƙasan nan ta ba da daman a tsare shi, ta ba da daman a tuhume shi, saboda ya fito karan tsaye a fili ya saka rayuwar mutane, ya saka rayuwar mutum biyu malamai masu magoya baya, yawa masu ɗumbin magoya baya a kowane jiha a cikin ƙasar nan, ya sa rayuwar cikin hatsari. To ya kamata a bincike shi. Wa ya sa shi? Wasu malamai ne suka sa shi? Ai an ga ɗan mai shiya, an kama waɗanda suka sa shi. Aiki ya zo yi wa 'yan shi'a. Yanzu shi kuma Mai Barewa ya zo ne ya aiki wa malamansu na mene? Na ɗariƙa kenan. Ya zo ya aiki wa malamansu na ɗariƙa ne, wanda su suke inkari akan cewa iyayen Annabi ba sa mene? Ba sa wuta. Ya zo ya musu aiki ne. To yadda aka yi an kashe ɗan mai shi'a, 'yan shi'a suka kashe shi. To yanzu shi da suke so su 'yan ɗariƙa su makale da Mai Barewa kenan, su kuma su kashe suwa.
Sheikh Tahir, Allah ya ƙara masa lafiya. An ce wata rana wani ya ce masa, "Akramaka Allah, an ce kafi kowa gidaje a garin Bauchi." Ya ce ciki kuma duka ba na haya. Duk ciki ba na haya ko ɗaya. Duka wannan gidajen almajirai ne a ciki. Kowanne aka buɗe yau, idan aka gina gida komin tsadan shi ko aka saya, to gobe sunansa gidan almajirai. Komin tsadansa, almajirai ne za su shiga su zauna. Ba mai biyan kwabo haya. Kuma har yanzu akwai almajiran da ke buƙatar wajen zama, saboda haka har yanzu da buƙatar ƙarin gidajen. Wannan al'adar muna buƙatan raya ta. Muna buƙatar raya ta a ba mutane wurin da za su zauna. Ko da yake manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya faɗi a hadisi wanda ya haifar da saɓani tsakanin malamai, babu umra ka ba mutum gida ka ce wannan nashi ne.
Ya zauna a ciki, watan imlaku na manfa'a ban da rakba. Idan ka ba mutum gida ya zauna a ciki, to nashi ne da na magadansa. In ka bashi ka ce nashi shi, bayansa magadansa, to kawai ka bashi ne kyauta, amma ba wai idan ya sun rasu. To amma malaman Malikiya sai suka ɗauki wannan ana nufin idan da mutum ya faɗa haka bil itlaq. Kuma sannan su suna da taqidat, watan abin da suka ce, ya san akwai kala biyu, akwai ruqba, akwai umra. Ruqba shine wato an kira shi ruqba daga at-taraqqub, shine ka ba mutum gida sai ka ce ga gida nan na baka, amma in ka riga ni rasuwa to gidana zai dawo wajena, amma in na riga ka rasuwa to gida ya zama naka. Ina fata mun fahimta. To wannan rukba kenan, ya zama kowanne yana jiran rasuwan kowanne ya mallaki wannan abin. To amma shi umra a zaka ba.